Abin da kake yi in aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka zama rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala. Sai ka zama cikin mazajen da yake saye da sayarwa, kasuwanci baya hana su ambaton Allah, balle kuma yin sallah. Don haka tsai da sallah na farko jama'a shine ka yadda cewa sallah dole ce, to ka fara tsai da ita a zuciyarka. Sannan ka koyi yadda take, domin duk abin da kasancewa wannan abin dole ne ka tsai da shi a zuciyarka, to sai kuma ka duba ka ga ka iya shi, sai ka ga baka iya ba. Ina mafita? Baka ganin uwa tana shirya yarta lokacin da za ta kai ta gidan miji don ta iya tarban miji wajen yi mishi girki da kula da shi, saboda ta san cewa wannan ne zai zaunar da yarta lafiya a gidan miji. Idan musulmi ya yadda cewa sallah wajiba ce tun daga zuci, to musulmi zai tashi ya nemi yadda ake yin sallah. Don haka mafi yawancin musulmin yau idan ka dube su zaka ga cewa ba su yadda sallah wajiba ba ce. Na farko zaka ga ba su iya ta ba. Na biyu ba sa neman su iya ta. Na uku duk wani abu da ya zo komai rashin muhimmancin shi zai iya ɗauke hankalinsu game da sallah. Don haka iqamus sala, tsai da sallah na farko shine yadda da wajabcinta a zuci, sannan koyanta, sannan tashi a aikatar da sallah din akan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance wajiba ce ga muminai, sannan kuma wajibi ne su yi ta ainihin akan lokaci. Wajabci na biyu kenan. Wajabci na uku, yin sallah wajibi ne, amma kuma yin sallah a cikin jama'a shi ma wajibi ne. Don haka duk inda zaka ji Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana masallata, sai ka ji ainihin yana bayyana su a matsayin jam'i. Farka'u ma'ar raki'ina, in kun tashi ruku'u ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ba a ce ka yi ruku'u kai kaɗai ba. Don haka yin sallah wajiba ce, tsayar da ita akan lokacinta wajibi ne, yinta a cikin jama'a wajibi ne. Don haka ya zo cikin hadisi sahihi na Sahihu Muslim da Musnadul Imami Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na kusa in sa ainihin a tayar da sallah, naɗa wani limami ya limanci mutane, ni kwa in tattari sahabbai mu tafi mu ƙone gidajen mutanen da ba sa ainihin suwa sallar jam'i, in cinna wa gidajen wuta suna cikin ainihin gidajen su da iyalansu. Don haka sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ce, daga cikin abubuwan da muke ƙididdige munafincin mutum shine mu ga baya halartar sallar jam'i. Lallai sallar jam'i wajibi ce. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sai Allah ya tattara wahalhalun sallah, yace sallah tana da wahala sai dai ga masu ainihin tsoron Allah. To duk mutumin da kaga wahalar sallah ta kasa sa shi ya tsai da ita, ta kasa sa shi ya yi ta yadda ya kamata, wahalar sallah ta sa ya fifita wasu abubuwa akan sallah, dalili ne akan cewa ba shi daga cikin mutane masu tsoron Allah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Lallai sallah tana da girma, tana da wahala, tana da kunci, tana da tsanani, sai dai ga masu tsoron Allah. To su masu tsoron Allah sallah ba ta da wahala gare su. Hasali ma sallah takan zama musu wata mafaka ne daga cikin mafakar bala'i in ya faru.